Aminci zan tuno sanda duk aka ce gida, masoya shugaba ne abokan rayuwa.
Beat Nafson Ambato Records.
Aminci zan tuno sanda duk aka ce gida, masoya shugaba ne abokan rayuwa.
Aminci zan tuno sanda duk aka ce gida, masoya shugaba ne abokan rayuwa.
Ka taimaki mai yabo jallaga mai ambato, ka kai mu gurin zuwa sanda duk muka firfito. Kai mana garkuwa da yardar ka mu tabbato, cikin lamarin abin san ka farin faruwa.
Masoya shugaba ne abokan rayuwa.
Salati sau yawan kwaranye da zubar ruwa, gamimil masu na sirri ga wadatuwa. Adan zatin ka wanda ke ɗauke damuwa, ka ce masa sayyidin kauni ƙarin karuwa.
Masoya shugaba ne abokan rayuwa.
Idan ba sai da ta ya zan iya rayuwa, a bar mu da Fadima masu sirrin wanzuwa. Mabuɗin sirrikan shugaba na amintuwa, muna so inda duk muka yi mita kusantuwa.
Aminci zan tuno sanda duk aka ce gida, masoya shugaba ne abokan rayuwa.
Salamu alaikum mutan kaya kuma zo kusa, na ce muku gani nan zuwa nesa tana kusa. Ina san masu san shugaba sama ko kasa, bayanan bai cikin zuciyar da take rawa.
Masoya shugaba ne abokan rayuwa.
Da ka riƙe shugaba sai mu so ka da gaskiya. Kuna san shugaba muna san ku mutan kaya. Masoyan gaskiya ba su girmama duniya. Tafarkin ambato ya ishe mu a rayuwa.
Masoya shugaba ne abokan rayuwa.
Muna yin ambato don a girmama mai gida, a san juna cikinsa kuma ba ma gargada. Muna tafiya da sayrul qulubi ubangida.
Kai
ku zo mu yi shugaba 'yan uwanmu na rayuwa.
Aminci zan tuno sanda duk aka ce gida, masoya shugaba ne abokan rayuwa.
Na ce muku ban da shi da ɗayanmu ba zai yi ba, ba za mu iya ba ko kaɗan da shi bai yi ba. Da ɗai kuma hadiminsa bai taɓa ci baya ba, da kai masa rabu sai ya ninka maka ɗan uwa. Da shi muka san akwai muke bayyana gaskiya, da shi muka rayu har muke iya yin tutiya. Wakilin Rabbu shamakin kudura ɗaya, rasulul alami na mai yaye damuwa. Ina san shugaba, ina san safarin gani, ina yi masa sanda ba halittar da nake gani. A yau ga ambatan sana ba da farin jini, masoya shugaba da ko zan iya rayuwa.
Aminci zan tuno sanda duk aka ce gida, masoya shugaba ne abokan rayuwa.
Musu ku so mu dan abin san mu gaba ɗaya. Wabillahi lazim a annabi muka rataya. Muna tafiya abin hakika sai godiya. Dan yanzu tasarrufin yabo ya zama garkuwa.
Ku motsa mana 'yan uwa, ku ce musu ba damuwa. Ku ɗan tafa hannuwa, munan nemo gamsuwa.
Ku je ƙofar saduwa,
Da tsanin da ke hawa,
wadata da wadatuwa
suna nan a kaɗaituwa.
Ashe babu shagaltuwa
idan babu wadatuwa.
Idan baka da damuwa, ashe ka gama rayuwa. Idan baka da garkuwa, ka ce ka mance uwa. Da soyayya mai yawa ake iya yin rayuwa.
Aminci zan tuno sanda duk aka ce gida,
Huda kafar mu ta bar yin rawa.
Da an faɗi sunansa za ka gan mu cikin karsashi.
Kira za sai
sai wasai zakata su ji armashi.
Harasan mu suna kiransa ba wanda yake za mu ji gashi nan gabanin mu amintuwa.
fushi. A rai Mu ce masa barka da yau mu fada muna gaisuwa. Salamu ala shugaban da ke tsarkake rayuwa. Salamu ala hamil wujud mafi wanzuwa. Azimul qadar ibada mai sarrafa rayuwa. Aminci zan tuno sanda da kaka ce gida. Masoyi shugaba ne abokan rayuwa. Muna yin wata sallama, muna yin wani ambato.
Muna cewa
shugaba a karɓe mu mu tabbatu.
Habibu salamun alaika, koya muka karkato. Muna nan a gaban ka da'iman ƙofar saduwa.
Shafi'u sakalaini taimaka min da gurin zama.
Azimal uzama